Abin da ya kasance a jibillarsa shine asalin halittarsa.
Na'am. Min kamali khilqatihi.
Daga cikar halittarsa.
Wa jamali suratihi.
Da ainihin jamalar surarsa, yadda Allah ishi mai kyau. Ka zama mai kyau ko mara kyau, wannan baka da zaɓi a cikinsa. Ko akwai? Babu.
Wa quwwati aqlihi.
Da ainihin ƙarfin hankalinsa. Mutum ya zama mai hankali ƙaƙƙarfa ko marar hankali, mai dogon nazari ko marar nazari, ba zaɓi a ciki, sai yadda ka tsinci kanka.
Wa sihhati fahmihi.
Da ainihin wato ingancin fahimtarsa. Wani yanzu idan aka zo aka fara magana, kafin ka ƙarasa ya fahimce ta.
Inda zaka je haka.
Wani sai ka tayi, an gane ko?
Na'am.
To zama haka, mutum ya zama mai saurin fahimta ko rashin fahimta, baka da zaɓi. Ko akwai zaɓi? Idan da zaɓa za a yi, kowa zai so ya zama mai fahimta. Na'am.
Wa fasahati lisanihi.
Da fasahan nan ta harshe, mutum Allah ya bashi iya magana, in yayi kowa sai ya gamsu cewa wane ya iya magana, shi ma ba zaɓi.
Wa quwwati hawasihi.
Da ainihin ƙarfin maɗoɗanansa. An san maɗosana ko? Kamar gani, kamar taste, ɗanɗanawa, kamar jin ƙanshi, kamar ganta, jin magana, na wani ya fi na wani. An gane ko?
Na'am.
Yadda Allah ya ɗan ɗisa ma taka, idan ka ji ta wani, wani yana daga nan, in kai magana daga ɗan gaba da nan haka sai ya jiyo. Haka ne ko? Wani fa in ka zo kusa da shi ma sai ka ƙara magana. Haka kuma Allah yi shi.
Wa a'dha'ihi.
Da gaɓɓai, wani gajere ne, wani dogo ne, wani zankalele ne, wani siriri, wani kattuɓeɓe. Duka cikin waɗannan abubuwan baka da zaɓi.
Wa atidali harakatihi.
Da daidaiton motsinsa.
Na'am. Wa sharafi nasabihi.
Da ainihin ɗaukakar nasabarsa. Wani iyayensa sarakuna ne, tintin tintini sarakuna ne, ya za ka yi da su? Wani talaka ne, haka ne ko? Wani sharifi ne, an gane ko? Wani ɗan suwana ne, an gane ko? Idan Allah ya ga dama sai ce a gidanku inda za ka fito tsakiyar tun da suke a duniya babu, daga tun da aka fare su zuwa yau ba wanda ya taɓa riƙe miliyan 1 a cikinsu. Aka ce in kana za ka fito, kana da zaɓi.